Idan hanyar samun kuɗinka guda ɗaya ce, to tabbas kana tafiya kan ƙafa ɗaya ne. Da zarar wannan hanyar ta tsaya, to komai naka zai tsaya cak a waje guda. Ɗaya daga cikin manyan-manyan kuskuren da da yawan mutane suke yi shine dogaro da hanya ɗaya kawai wajen samun kuɗi. Wasu suna da aiki guda ɗaya kawai, wasu kuma suna da kasuwanci guda ɗaya kawai, amma kuma tunanin da suke yi, wannan aikin ko kasuwancin ya ishe su na har abada. Amma rayuwa tana iya canjawa a koda yaushe. Kamfani na iya rage ma'aikata, kasuwanci na iya samun koma baya, ko wata matsala ta taso ba tare da an yi tsammanin ta ba. Idan dukkanin kuɗinka yana fitowa ne daga waje guda ɗaya, da zarar wannan wajen guda ɗaya ya samu problem, to tabbas kai ma za ka shiga matsala. Ga wani misali da zan bayar. Aliyu yana aiki a wani kamfani, kuma albashinsa shine kaɗai hanyar samun kuɗinsa. Wata rana wannan kamfani ya samu matsala, sai aka sallami Aliyu daga wannan aiki. Tun daga wannan lokacin ya rasa hanyar samun kuɗi, kuɗin haya, kuɗin abinci, kuɗin wutar lantarki da sauran buƙatu na rayuwa, har ma da na 'yan uwansa da sannan kuma da na 'ya'yansa. Amma kuma inda a ce yana da wata sana'a a gefe, irin sayar da kaya a intanet, ma'ana digital marketing, irin su freelancing, irin su stock marketing da dai sauransu, gyaran waya, content creating, da ba zai shiga wannan matsananciyar damuwar ba. Kuma wayannan sana'o'in su ne abu mafi sauƙin da kai ma za ka iya yi da wayarka kuma a intanet. To menene solution? Abu na farko shine ka nemi wata ƙwarewar da za ta iya samar maka da kuɗi. Abu na biyu shine ka fara ƙaramar sana'a ko da da ƙaramin jari ne. Abu na uku shine kada ka dogara da albashi ko kasuwanci guda ɗaya. Abu na huɗu shine kana adana wani ɓangare na kuɗinka domin amfani da su wajen ƙirƙirar sabuwar hanyar samun kuɗi. Abu na biyar shine ka ci gaba da koyon sababbin dabaru da ilimin kasuwanci. Abu na shida shine, wanda shine na ƙarshe, ka koyi digital marketing. Ka koyi digital marketing. Kogi guda ɗaya idan ya bushe, ruwa ya ƙare, amma idan kana da koguna da yawa, bushewar guda ɗaya ba zai hana ka samun ruwa ba. Haka ma kuɗi yake. Idan kana da hanyoyi da yawa na samun kuɗi, matsala guda ɗaya ba za ta iya rusa rayuwarka ba. Daga ƙarshen labarin Aliyu, Aliyu ya fara digital marketing, ya fara samun kuɗi, dukkanin wasu matsaloli nasa yana iya magance su, sannan kuma da na 'yan uwansa. Kai fa, kana da hanyoyi da yawa na samun kuɗi ko kuma kai ma hanya ɗaya ce gare ka? Kai ma kana so ka koyi digital marketing? Idan kana so ka koyi digital marketing, ka yi commenting da "digital marketing" a comment section, sannan ka ɗauki namba ta a profile ka yi mun magana domin koyon digital marketing. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Kada ku manta ku yi following, ku yi like, ku yi share.